A karon farko makarantar Na'ibi Academy ta yi bikin yaye ɗalibanta, wanda ya gudana a harabar makarantar da ke Damsawo cikin garin Jimeta da ke ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, fadar gwamnatin jihar Adamawa. Da yake gabatar da jawabi a wurin bikin, Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa, wanda ma shi ne ya kafa makarantar, ya yaba wa malamai da ma kwamitin gudanarwar makarantar.
Na ƙoƙari da malamai suka yi. Duk abin da muka gani a nan bajinta ne na ƙoƙari da malamai suka karantar da 'ya'yanmu. Wayannan malamai na wannan makaranta sun cancanci a yaba musu. Ina yaba muku, ina ƙara ƙarfafa ku. Wannan aiki da kuka yi aiki ne da kun cancanci a muku addu'a. A madadin iyaye da kuma shugabannin makaranta, muna addu'a ga malama na makaranta. Muna ƙara addu'a ga iyaye da suka ɗauko 'ya'yansu suka sanya a makaranta don ganin abin da aka assasa na alkhairi a wannan makaranta. Makaranta ne da in ka fidda yaronka zai koma ya zama abin alfahari ga al'umma. Yau ga yara suna Larabci, suna Turanci, karatun Alƙur'ani mai girma, ba abin da iyaye suke nema fiye da wannan.
Shi ma a jawabinsa, Dr. Bashir Imam Aliyu Hon ya ce yi wa yara tarbiyya wajibi ne.
Dole a yi tarbiyya, kuma haƙƙi ne na iyaye. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsare kawunanku da iyalanku daga wuta. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa addibuhum wa allimuhum, ku tarbiyyatar da su, ku ilmantar da su.
Dr. Sadau Salihu Jibrin shi ma ga abin da yake cewa.
Allah ya ƙara ma wannan makaranta albarka, wanda ya ba da dukiyansa da lokacinsa da tunaninsa har aka samar da wannan makaranta har ta kai wannan matsayi. Allah ya ƙara masa albarka cikin dukiyansa da iliminsa da tunaninsa da zuri'ansa baki ɗaya. Duk wani wanda yake ba da gudumawa domin wannan makaranta ta ci gaba, Allah ya albarkace mu da mu da shi baki ɗaya. Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada dukkaninmu.
A jawabinsa na godiya, Malam Muktar Ɗayyib, mataimakin shugaban kwamitin gudanarwar makarantar, ya gode wa dukkanin ɗaukacin waɗanda suka halarci bikin.
A manyan malamanmu duka, muna gode ma Allah, muna gode muku samun halartar wannan makaranta. Yau muna cike da farin ciki, dalili tun da muke bikin makarantar nan ba mu taɓa samun halartar uban ƙungiya, shugaban ƙungiya, shugaba Ahlus Sunna na Afirka gaba ɗaya, Sheikh Abdullahi Bala Lau, sai wannan karo. Wannan karo ya samu halarta. Muna fata Allah madaukakin sarki ya saka musu da alheri. To, maganar sakandare da aka yi, yanzu haka mun buɗe sayar da fom. A yanzu haka mun buɗe sayar da fom, wanda yake buƙata, ko a nan yaronsa ya gama makaranta ko ba a nan ya gama makaranta ba, mun buɗe sayar da fom na sakandare. Kuma abin da muke sayarwa ₦5,000. Abin da muke sayar da fom ₦5,000. Saboda haka duk wanda yake sha'awar ya kawo yaronsa wannan makaranta ya karatu daga firamare, nazare har zuwa sakandare, muna nan muna sayar da fom ₦5,000 ne.
Malaman makarantar da sun baiwa Sheikh Abdullahi Bala Lau da ma kwamitin gudanarwar makarantar kambun yabo. An dai gudanar da wasanni da muhawarori daban-daban a yayin bikin, inda makarantar ta yaye ɗalibai 12 a wannan shekara na 2025.